Wato shi yasa dai wannan sanannen philosopher ɗin na ƙasar Kenya, Philo Lumumba, ya yi wani hasashe, yake cewa zai wahala nan da shekara 25 nahiyar Afirka bata daɗa komawa ƙarƙashin mulkin mallaka ba, wato colonizing. Sakamakon abubuwan da suke ta faruwa. Da farko dai sai da ya fara lissafo mafi yawa daga cikin ƙasashen Afirka, ya ce ka je ka gani, zai yi wahala ka tarar da wayannan ƙasashen ba a cikin yanayi na yaƙi suke ba. So yanzu abin da yake faruwa, al'amura suna ta rincaɓewa na zanga-zanga da kiraye-kiraye na gwamnatoci sai sun sauka. 'Yan ƙasa sun gaji da irin wannan mulki na zalunci ko kuma na kunci da gwamnatoci suke yi. Da farko dai, a daidai wannan lokacin da muke ciki, zaka ga akwai ƙasar Morocco, Kenya da Madagascar duk suna cikin yanayi na zanga-zanga ne, kuma ba komai ya janyo wannan ba. Abin da ya janyo wannan shine kunci da kiraye-kirayen da suke yi na wasu gwamnatoci daga cikin shugabanninsu dole sai sun sauka daga yanayi na zaluncin da suke yi musu. Yanzu misali, ɗauki a ƙasar Morocco, za ka yi mamaki, a Afirka Morocco tana ɗaya daga cikin ƙasashen da 'yan ƙasar suke jin daɗi da wasu abubuwa makamantan haka. Amma abin da suke kira a kai shine a ƙasar su ta gaza wajen bada ingantaccen ilimi, ingantaccen lafiya. Dalilin abin da ya janyo wannan protest da aka sa ma ake ta wannan zanga-zangar da ƙungiyoyin matasa da 'yan rajin kare haƙƙin ko kuma 'yancin bil'adama suke gudanarwa a ƙasar Morocco shine dalilin mutuwar wasu mata guda takwas da aka samu a wani gari da ake kira Agadir da ke cikin ƙasar Morocco. Mata takwas, magana ake ta mata takwas sun mutu sanadiyar rashin kulawa na likitoci sakamakon haihuwa a asibiti a wani gari da yake Agadir. So da na karanta wannan labarin, abin da ya fara zuwa kaina shine sai na ce gaskiya ne. Can you imagine? A duk rana mutum nawa muke rasawa a ƙasanmu sanadiyar rashin tsaro, sanadiyar rashin ingantaccen lafiya da wani abu makamancin haka? Wannan dalilin ne ya tilasta wa yanzu misali kamar a Madagascar, sai da wani minista ma, ko kuma in ce wasu ministoci, sai da suka rubuta resigning sakamakon matsa lamba da 'yan ƙasa suka yi. Saboda zanga-zanga ce idan suka fito su wayannan ƙasashen, idan suka fito zanga-zanga, ba zanga-zanga suke irin tamu ba. Suna yin ta ne da ransu da zuciyarsu, a kashe, a jikkata, amma hakan baya sawa su yi sanyi har sai sun cimma burinsu, sai sun ga an aiwatar da abin da suke buƙatar a aiwatar. Har yanzu zancen da nake muku, da Madagascar da Morocco suna nan suna wannan zanga-zanga, kuma bata lafa ba, tare da cewa an kashe wasu daga ciki, an jikkata wasu daga ciki. A ƙasar Morocco ma an kama mutane fiye da mutum 400, amma har yanzu suna nan suna zanga-zanga. Kiraye-kirayen dai da suke yi akan cewa ingantaccen ilimi babu, ingantaccen kiwon lafiya babu a ƙasar Morocco, sannan kuma gwamnatin ƙasar Morocco tana ta ɗaukar kuɗaɗe tana dilmiyawa a harkar wasanni da wasu abubuwa makamancin haka. Idan ba ku manta ba, a kwanan nan ne aka buɗe wata babbar stadium a nan a garin Rabat da ke ƙasar Morocco.